Akwai rikici da ya taso kwanan nan da wani ɗan jarida suka tattauna, ana ce mishi Bulama Bukarti, da ya magana kan malamai game da shiga siyasa. Ko? Har ma ya yi misali da manza Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata ya irin misali ba, ni na mai uzuri. Saboda Bulama Bukarti mutumin kirki ne bisa yadda nake masa zato, kuma mutum ne mai kishi daga cikin masu kishin arewa. Mutum ne kuma wanda yake da kishi, tsananin kishin addininsa. Kun gane karatun? Ni irin kallon da nake masa kenan. Amma a wannan fagen ya samu zamiya, akwai abin da bai fahimta ba. Kuma akwai irin fahimtar da yake da shi wanda ya saba da irin tamu. Kun san idan mutum yana ƙoƙari ba kushe shi za mu yi gaba ɗaya ba. A za mu ɗauki iya kuskuren ne mu kuma yaba mashi kan abin da yake yi. Sai mu ɗauki iyawa. Kaga musamman ma abin da ya mun yaba mashi irin wannan taran ɗan jahannama da yayi ya shafa labarinsa. Ka san shi ya shafa labarinsa a TikTok. Tun da Bulama Bukarti ya zauna da ɗan jiha suka yi magana da shi, wannan ɗan jahannama da ya ce babu Allah. Suka yi zama, suka yi zama. Tun da aka yi wannan bawa Allah ya yi amfani da shi ya shafa labarin wancan yara. Ba ka shiru kake jin shi. Kaga za mu jinjina masa. Muna fata kuma Allah ya bashi ladan ƙoƙarin da ya yi. Ta amma maganar da ya kan cewa wai malamai suna shiga siyasa, wai a gaya mashi in manzo Allah ya dawo duniya APC zai yi ko PDP zai yi. Kaga misalin da ya bai. Kai manzo Allah inda yana duniya akwai labarin demokuraɗiyya ne? Wallahi babu ita. Ai duk wannan bakin cikin da muke fama da shi daga sanadiyan ta mutuwa manzo Allah. Wallahi fitina da muka fada cikin ta. Da manzo Allah yana raye da babu sauran fitina a duniya. Su kansu Yahudawan sun fada. Kan cewa wallahi rikicin da yake damun duniya tun daga kan matsalan addini har zuwa na siyasa har zuwa na kabilanci, sun ce ba wani mutum a duniya da zai iya daidaita wannan lamarin, ba majalisar ɗinkin duniya ba, kowace irin majalisa ne ba za ta iya daidaita matsalar da bil'adama suke ciki a duniya yanzu ba. Amma suka ce akwai mutum ɗaya da zai iya daidaita, shine Annabi Muhammad. Mutumin da ya zo ya shirya faɗan da aka yi ta shekara 100 ana yi, yana zuwa manzo Allah da kalma ɗaya ya haɗa su, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ta kashe rikicin da aka shekara 100 ana yi. Lokaci guda manzo Allah ne ya ce masa law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah mai da zaka ciyar da duk abin da ke duniya baki ɗaya dan ka daidaita mutanen nan, wallahi ba za ka iya ba. Allah ne ya daidaita su da kalmar la ilaha illallah. Aus da Khazraj suna fada, amma manzo Allah ya zo daidaita su. To kaga batun magana a ce manzo Allah ya ai da manzo Allah yana duniya ba magana APC da PDP, babu ita, ba ma za ta leƙo ba ma bare ta samu gindin zama. Daula ce ta Islamiyya za ta ci gaba da tafiya. Eh, wa ma zai takara? Ai duk wannan abin da ka ga na fitina da yake faruwa, rikicin siyasa, wallahi shi yasa manzo Allah ya ce duk fitinan da mutum zai shiga a duniya ko annabi ya ce ku tuna fitinan mutuwata, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fitinan mutuwata ta fi kowace fitina girma. Wallahi wannan shine exactly fasara na manzo Allah yake. Ba mu gane ba, ba a gane karatun ba. Kenan barin manzon Allah duniya ya bayar da gibi da yawa. Yasa Anas dan Malik ya ce yayin da manzon Allah ya shigo garin Madina sai da komai ya haska. Ran da annabi ya bar duniya sai da komai ya yi duhu, sallallahu alaihi wasallam. Aka kwatanta wannan kuskure ne da manzon Allah. Aka muna ji hankalin shi ya janye wannan kalmar tasa. Sannan batun magana shigan malamai siyasa, ni na sha faɗa. Shigan malaman ai kala kala ne. Akwai manya manya, akwai yan tsaka-tsaki, akwai yan ƙasa ƙasa. Ko ba haka ba? Wanne daga ciki? Akwai malaman da girman su ya kai ba za su shiga siyasa ba. Iyaye ne su. An fahimta? Kuma ba za su wa idan musulmi da musulmi ne ba za su nuna bambancin bangaranci ba, za su karɓe su duka ne, 'ya'yansu ne. Kamar ka ɗauki rikicin Kano nuna tsakanin Abba dawa da Gawuna, dukansu musulmai ne. Kaga akwai manyan malaman da ba za su ce barin goyi bayan wa, a'a, dukkansu nasu ne. An fahimta? Dukkan kamar irin su Sheikh Abdul Wahab, kama ji ya zo yana magana cewa ga inda ya karkata. Dukkansu da Abban da Yusuf duka nasu ne, duka 'ya'yansu ne. To akwai kuma ɓangaren malaman da za a ce za su shiga siyasa domin su kawo gyara, saboda an gaji da tura jahilai suna mana wauta. Ko ba haka ba? Dole kuwa malamai suwa Fastoci nawa muke da su a Najeriya wanda suke riƙe da madafun iko? Shugaban EFCC ne yanzu ma fasto ne, in baka sani ba. Mu ne kullum a baya, mu addinin mu daga Redeem yake. Akwai gwamnan da na sani a Najeriya fasto ne, a Benue ko? Mi former vice president pastor ne. Yanzu first lady ma da muke da shi a Najeriya pastor ce. To dan me zaka ce wayannan mutanen sun yi kaka gida a gwamnati, malami ba zai je kutsa ya shiga shi ma dan ya kare addininsa ba? Kun bayanci abin da kyau? A bai yiwuwa. Kar ku hana malamai shiga, sai dai irin siyasar da ya kamata a ce malamai sun yi ba irin ta ba ne muke ganin wasu na yi. Kun fahimci abin da kyau? In an ce siyasa shine malamai ko dai su shiga ko su tura almajiransu suwa su wakilce su. Tsakanin Izala da ɗariƙa, 'yan takara nawa muke da su na wakilci a majalisa? Akwai da sunan ɗariƙa yana wakiltan ɗariƙa? Akwai wanda ɗariƙa ta siya mai tiket ta tsaya ta mishi aiki ya zama ɗan majalisa? Akwai wanda Izala ta yi? To irin ta ya kamata mu yi da hankali akai. Ita ce asalin siyasar da ya kamata malamai su yi. Kar mu ya zama kullum muna bin gindayen siyasa sai abin da suka ce mana. Kullum sun zo sun kira mu su dan yafta mana wani, a'a, mu ma mu shiga a dama da mu. Shine magana da shine fa ake magana za a kawo gyara. Ba batun maganar mu je muna supporting ba. Kaga irin wannan siyasan ta supporting kadai ba zai wadace ma a Najeriya ba. Na gaya maka, ko ka sani ko ka yadda ko ka yadda, siyasa ta supporting kadai, mai supporting din mutum ba zai wadata ba. Mu ma sai mun tura wakilci. Duk wannan bala'i da kaga ana yi, yan siyasa mun ce su kaza sun ki, ko wani abu, ko kuma a ta mana abubuwan da bai dace ba wanda ya shafi addini, ko wani ya je majalisa ya kasa karanta Fatiha, duk ya faru ne sababiyan wa rashin wakilci da muke da shi. Ba mu da wakilai, sai dai kawai kowa in ya tashi kawai jahili ne, ko Fatiha bai iya ba, kawai sai fom. Mu kuma sai mu zo ga mu masu ilimi, masu digiri, masu digiri uku, duk sai mu zo mu tsaya ƙarƙashin sa, kuma sai mu tura shi gaba, kuma sai ya zama shugaba. Dole mu ga dambal dambal da yawa. To ni irin wannan siyasar na fi sha'awa. Na taɓa ba ma wani malami shawara a jihar Bauchi, duk da sabanin da muke da shi game da mas'aloli da yawa, amma na kawo wannan saboda ya zama muku misali. Lokacin da yake rikici da gwamnatin Bauchi, da abin yayi yawa yayi yawa, kuma duk wani mutum a garin Bauchi, kowaye kai ka san yana da tasiri a garin Bauchi ta fuskancin zaɓe, shine da ta Idris Abdulaziz. Kana so ko baka so, yana da tasiri, yana da fawa. Amma kun ga ai abubuwan da ya ta faruwa tun lokacin nan na kadiyar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. A wannan kadiyar na tuna da magana da muka yi da shi shekaru masu yawa, saboda tun a wancan shekara ɗaya da suka wuce suna rikici da gwamnan Bauchi. Ba yanzu suka fara rikicin ba, tun hawan gwamnan Bauchi suka fara rikici. Sai muke waya da shi, shi Malam Idris, sai nake cewa, yake gaya min gashi gashi irin abin da aka masa. Sai nake cewa, to tunda Allah ya sa kana da fawa, na farko kana da kuɗi, Allah ya baka arziki, na biyu kana da jama'a, ana jin maganarka, to ka wuce yanzu ka tsaya kana yan siyasa na zuwa kana supporting nasu, kai ma ya zama kana da wakilci a majalisar gwamnatin Bauchi. Ɗalibanka ne ka sa su ma suka fito takara, suka ci takara, suna can suna wakiltan addini, suna kuma wakiltar tafiyarka. Wallahi da na gaya mishi ce wallahi magana ka gaskiya ne. Na ce sai an yi irin wannan za mu rage samun wulakancin da muke samu. To saboda haka in dai irin wannan siyasa ne da muke kawai sai lokaci ya yi a za a ce malamai ku ba mu gudunmawan ku, a babu ran da za a yi mu iya kare addinin mu da irin wannan siyasa. Tunda dai ya zama dole sai mu yi demokuraɗiyyar nan, to a yi ta da gaske, masu ilimi su shige ta. In ba haka ba za a zo jahilai ne wanda matsafa, maƙiya Allah, maƙiya manzo Allah, ba su san addini ba, san gaba, ba su san yamma ba, su ne za su zo su zama shugabanni kuma wakilanmu ne. Ana cutan addini, ana zalunta mu, ana hallaka al'ummar musulmi ko a jikinsu. Yayin da wa'ancan sun zo, akwai faɗan majalisa da na ga ya miƙe a majalisa ya ce kowa ya sani cewa addinin shi zo wakilta. Wallahi haka ya faɗa.
Dan majalisa ne ya miƙe ya ce wala addini na zo wakilta. Ko kunya bai ji ba. Ya ce addini na zo wakilta. Wani ɗan siyasa ne a arewa zai tashi ya ce addinin shi ya zo wakilta? Ya za ku ce mu janye daga siyasa ko magana a kanta ko kuma kutsa mu ma a dama da mu? Kun ce kar mu yi, kuma ƙasa ta lalace, kun zo kun ce kuma laifin malamai ne. Ta ina ya zama laifin mu? Ai malamai ku laifin ku ne, ku ne ba kwa faɗa. To da muka daɗe muna faɗa, me aka yi? Ai sai ka gane cewa ba nan ne matsalar take ba. Matsalar shine ku yadda masu addini su shiga cikin lamarin. Amma yanzu da an sami addini, duk duniya kun fi kowa zagin shi. Pantami ba ku samu kwanciyar hankali ba sai da Pantami ya ba minista, sannan hankalin ku ya kwanta. Yanzu an tambaye ka wane ne a kujeran Pantami yanzu, me sunan shi ma baka sani ba. Hoton shi ma an ce an nuna maka, an ce wannan shine a kujeran Pantami, zaka ce baka taba ganin shi ba sai yau. Shikenan, Pantami ya rasa minista, hankalinka ya kwanta. Kun ce kuma kuna so ku ga gyara, amma masu shiga su yi gyara. Yanzu daga fitan Pantami daga wannan kujerar, datan nan gashi na inda ka san bala'i yanzu ta zamana. Data yanzu bata karko. Daga saukan shi yanzu data da kana siyan 6 gig a matsayin 15, yanzu ya koma 5 gig a matsayin 15. Sannan gashi sun rage mashi ƙarfi daga barin Pantami kujerar nan. Komai ya rikice. Kun ce a'a, ba kwa son malaman ku su shiga harka, ba kwa son almajirai shiga, malamai su koma zaure su ci gaba da zama suna karantar da karatu. Shikenan, za ku yi ta ganin ba daidai ba kuwa. In dai wannan kuka zaɓa, to za ku girba. Yanzu ba gashi nan Pantami ya saki kujerar ba? Shikenan, zagi ya kare ko hankalinka ya kwanta. Shikenan, wanda kake so su zo ci arzikin, ga sunan suna ta ci.